Ke gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Wato ta'addanci, satan mutane, garkuwa da mutane, rashin tsaro ya zama ruwan dare a Najeriya, ko kuma in tun ma dai ba a ce arewacin Najeriya ba, ko arewacin Najeriya muna ganin inda yahi ana ganin yahi ƙamari shine arewaci maso yamma. Wannan abi ya faru ko kuma ya daɗe yana faruwa kusan yanzu a ce kusan shekara 13, kuma abubuwan nan tun kai dai ma a ce kamar ƙaruwa shi kai, saboda can da wuri dai ina ganin kowa abin da ya sani Buharin daji da sauransu. Yanzu ko kacalloli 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 da wasu ma ba ko sani sai an kama su ko kuma wani abu ya faru za ka jin su. Wato ina so in faɗi wani abu. Kwanan baya na ɗan yi tattauna tare da wani jami'in tsaro wanda ya ce mini ya yi ritaya kusan shekara 4 na wuce, ce ko da ya ritaya to shi abin da ya sani wato daba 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 da 'yan ta'adda masu satan mutane da garkuwa da mutane sun kai 150. To yanzu ya ce mini yanzu shekara 4 shi yana ganin bai san ko iyakarsu ba. Tunda ba su ƙare ba, tunda wannan matsala ce gare mu, to dole mu ci gaba da tattauna ta da baɗawar za a yi har da Allah ya gwada mana wannan matsala ta kau. In tattauna ko kuma yau ina tare da wani wanda ya kasance ɗan haihin wani gehen da waɗanga abubuwa ke ta faruwa ne, kuma wato muryar shi koyaushe muna jin ta ana tattaunawa da shi akan waɗannan matsaloli. Masu kallon mu, yau ina tare da Malam Basharu Altine Guyawa Isa, wanda kai kasance shine shugaba na rundunar adalci ta ƙasa a reshen jihar Sokoto. Malam Basharu, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
Alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai saboda ina biye da ku. Yau Allah ya ƙaddari gashi har shiga ta kawo gare ni.
To masha Allah. Mallam Basharu, ka sha ba da gudunmuwa, muna jin ka mu ma gwargwado, kuma gashi kai ɗan asalin Isa ne, ɗaya daga cikin wuraren da wannan matsala ta yi ƙamari. Muna da mun yi ta samun baƙi muna tattaunawa, kuma koyaushe muka yi ƙoƙarin mu gane shin ina ta hito, me an matsala, yaya za a yi. Ba mu gajiya tun da yau dai gashi gare ka, za mu so mu sani shin wai kai ga naka gani wannan matsala ya an kai ta faru?
To, wannan matsala, salamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Wannan matsala ta samo asali ne yadda rayuwarmu take kasancewa ainihin cikin wannan yankuna da muka samu kanmu. Domin mun samu kanmu rayuwa a zama cikin ƙabilu, kuma zama na hulɗatayya, kuma zama na amana tsakankanin juna. Domin matsala ce wadda ake cewa tsakanin Hausawa da Fulani. Kuma haka ɗin ne.
Haka.
To ai babu yadda za ka raba Bahaushe da Fulatani tun kahin jihadin Shehu Usmanu har zuwa jihadin Shehu Usmanu. Wanda yake jihadin shi ya samar da sarakuna na Fulani, shi ya samar da tutoci ƙarƙashin shugabanci na sarakuna na Fulani. Kuma Bahaushe shi na nan zaune cikin garuruwa ne, shi na gudanar da ayyuka ne, shi na gudanar da hulɗatayya tai, shi na gudanar da addini ne. To al'amuran duka Abin da a ƙashin bayan matsalar shine al'amari wanda a na tattalin arziki.
Na'am.
Domin tsakanin al'umma ne masu dukiya, Fulani, dukiya ta dabbobi, shanu, da kuma ainihin Hausawa waɗanda adda gonaki suna noma, kuma su kansu suna taɓa kiwon.
Haka.
To sai ya zan cewa ita ƙasa babu wani wanda adda sanda wanda zai kora dabba in zai shiga ta.
Na'am.
Sai ya zan duk dabba da ta shiga cikin gona wadda ta Bahaushe ta yi ɓanna, to dabba Fulatani ta.
To. To.
To kuma babu rabuwa.
To.
Shekara da shekaru ana haka.
Na'am.
To da abubuwan suka yi ƙamari, zamani shina canzawa, al'ummar tana ƙara wayewa, ana ƙara samun yara ko kuma waɗanda ke tasowa waɗanda suka hinjire ma abin da a koyaswa ta magabata da ainihin huɗuba ta magabata.
Na'am.
Wanda yake har anka kai wanga lokaci wanda ake ganin cewa wasu suna jin cewa cin amana da ƙwaruwarsu ne da aka yi ko da ake yi sanadiyyar zamantakewar da rayuwar da ka taya haka, to shi a sanadiyya da musabbabin ɗaukan makamai.
Haka.
Suka ganin cewa su a hanyar da za su samu waraka domin su ceci kansu. Wanda yake kuma abin har ya kai mu wannan bagire wanda muke bisa.
Na'am.
To shi a dalilin da yasa aka kasa samun zaman lafiya.
To, kana son ka ce abin da muka ji Bello Turji na faɗi shina da wurin zama?
Ai in ka dubi yankin gabacin na Sokoto wanda adda iyaka da Zamfara, a ƙaramar hukumar mulki ta Isa, ƙaramar hukumar mulki ta Raɓa, ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo,
Na'am. Na'am.
waɗannan su adda hilaye da mazamni na al'umma inda muka iyaka da Zamfara.
Haka.
Domin shi wanga harkar ta ɗaukan makami da kashe-kashen al'umma cikin garuruwan su ta hito ne daga yankin Zamfara.
Haka. Can an ka faro ta kayan ta
Can an ka faro ta kayan ta iso nan. To in ka dibi Bello Turji, ka dibi Halilu Sububu, don yanzu Halilu Sububu babu shi, sai dai ainihin dabbobi ne da ke cikin dajin Sububu da bayan ruwa na Maradun. Akwai irin su Kacalla Chomo, akwai irin su Kacalla Haru.
Tau.
Duka ko babu ainihin Halilu, su suna nan har yanzu da makamai.
Halifai ne na?
Halifai ne da. To in ka dubi yankin, ai iyaka ce tsakanin ƙasar Gobir da Zamfara. Kuma wannan yankin an yi lokacin da gaba ɗaya ɗin shi ƙarƙashin Sokoto yake.
Na'am.
Saboda haka shi yasa ba a raba mu. Ko an ce yankin Zamfara ko an ce yankin Sokoto, duk abin da ya ci noma ba shi bara.
Ƙwarai, haka ne gaskiya.
To shi Bello Turji ɗan yankin ainihin Zamfara ne wadda adda iyaka da Gobir, wanda yake ƙasa ce ta Shinkahi, ƙasar ainihin Kwari.
Na'am.
A Fakai yake. Shi kuma Halilu Sububu shina nan dajin Sububu, ainihin cikin dajin Sububu yana cikin dajin ƙasar Maradun. Maradun kuma iyaka ce da Isa Local Government a yankin Zamfara.
Na'am.
To duka waɗanga ai 'yan haihi ne, ɗiya ne na wurin.
To.
Babu baƙo.
To.
Ko ɗan bindiga ya zo wanda ka cin zarafin jama'a, to ƙarƙashin gayyata ta ya zo wurin.
Na'am.
Ba wai ya zo ba ne ya assasa daba ba tare da yardarsu ba da umarninsu ba.
Na gane.
Wannan shine abin da ke gudana inda aka hito, kuma bisa ga wannan turba ce da sanayya, ai 'yan gidan ne ke cin zarafin gidan.
To.
Ba baƙi ba ne.
Na'am.
Saboda haka Turji yana nan ɗan gida ne, kuma yana da dabobi.
Na'am.
Duk ƙanne ne irin su Malam Sa'idu Manawa, irin su Duna, irin su Ɗan Bukkolo, duka ƙanne ne, kuma ya recruiting ɗinsu ga waɗannan abubuwa.
To abin nuhi, mun gane shi yana hitowa ga wasu kafafen watsa labaru yana faɗa ai su ƙoƙarin suka yi su kare mutuncin da aka ce nasu sauransu. To me kake ganin gaskiya wannan magana tashi?
To mu da haƙiƙanin al'amarin keke da keke wurin mu shike.
Sannan al'umma wadda aka cin zarafin ta nan wurin ce, ba baƙuwa ba ce. Domin daga yankin iyaka da Zamfara har abin da ya kawo Isa, har abin da ya shiga Gobir, dukkan waɗanda an mazamna wannan wurin su ne a target, su ne abin da waɗanda an mahi shan wuyan wannan al'amarin. To da su mutanen da yankin da Bello Turji duka 'yan gida ne. Babu baƙo. Saboda haka wannan al'amari abu ne wanda shi Bello Turji ya tashi gidan. Duk kuma wanda zai ci ma zarafi gidan ya san shi, kuma shi ya san shi. Kuma shi abin da ke wakana. Shi ma Halilu Sububun kahin a kashe shi nan Mayanci, zai shiga, ya shiga dajin Gandu inda ya gina zinari. To kahin duka waɗannan lokutan na baya, kahin a kashe shi ɗin, ai ɗan gida ne, ba baƙo ba ne. Kuma al'ummar da suka ci ma zarafin al'ummar gida ne. Maganar wasu sun ci amanar su, maganar an tsallako an ci amanar su, duka ba gaskiya ba ne. Da shi Halilu, kakan Halilu Sububu, da shi Usman, uban Bello Turji, ai duka membobi ne na Miyetti Allah na ƙasa a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Isa, sadda Shinkahin da Sabon Birni tana ƙarƙashin Isa. Saboda haka 'yan gida ne. Duka kuma manyan Hillani ne waɗanda adda shanu, dabbobi, arziki da dabbobi da rugga. Wanda yake wannan rugga Halilu, wannan kuma rugga Cida da ke Fakai. To kaga magana cewa an ci amanar su, ai shekara 12 suna azabtar da al'umma, ai ba wata al'umma ce ta tsallako ta ci amanar su ba. Ko ma wani abu ne aka yi, ai akwai buƙata bisa ga yadda suke da'awa su suna da addini, su sun san girma da daraja na al'umma, ai ya kamata a zauna da su.
Wato ba tsakanin dai abin da aka ce Hausa da Hillani ba.
Ai Hausawan da Hillani su ne azzannan wuri guda. Mina ne wanda abin da an tambaya ka shine suna ganin an ci amanar suna. To su wane ne suka tsallako suka ci amanar su?
Su wane Waɗanne Hausawa?
Shi yasa na kama tarihin mahaifansu.
Na gane.
Mahaifansu sun zanna da kakanninmu da uwayenmu lahiya. Domin mu 'yan gidan ne. Mun san duk ƙabli da ba'adi. Mun san duk zare da abawa al'amuran. To su wane suka ci amanar su? Ya kamata su yi nazari. Wannan kashe-kashen da suke ma al'umma tun daga ainihin Kwari, tun daga Fakai har Kwari, har ainihin Manawa, har Tsaika, har Ɗan Gwandi, har Kamarawa, har Bafarawa, har Gebe, har abin da ya kawo Suruddubu, har abin da ya haye ya kai yankin cikin Gangara ta Sabon Birni, har abin da ya kai iyaka da Takatsaba, Jamhuriyar Nijar. Duka waɗanga wurare mashaya ce, makiyaya ce, kuma wurin hulɗar uwayensu ne da kakanninsu. Gabacin Isa kenan. In mun kayo yammaci, tun daga Kwana Isa, tun daga Rijiyar Mallam Ladan, tun daga Tsabar Sarkin Dare, tun daga Tsabar Sarkin Magaji, tun daga Tsabar Sarkin Ɓauna, tun daga ainihin gidan Teke Mai Huloti da Teke Mai Kasuwa, har abin da ya kai ainihin bakin iyakar shiga cikin garin Sabon Birni, inda aka ce Baɗan Gari. Ai babu inda ba mashaya ba da makiyaya ta Halilu, kakan Halilu Sububu. To mi a sabo ciki, al'umma a sabo ko yankin a sabo?
To wai in haka na, Mallam Bashiru, me yasa abin ga ɗauki 13, kusan shekara 13 ana wanga kashe-kashe tsakanin 'yan uwan juna?
To wasu abubuwa suka shigo. Shugabannin da daidai a ce sun zanna, sun tsawata, sun dibi abin irin yadda ya kamata, sun ja mu abin layi kuma an tsaishe shi, su ne abba su yi abin ba har yanzu. Sai zan sakacin har yasa su kansu shugabannin ba su tsira ba. Don kowa ya ga irin yadda Sarkin Gobir ya ƙare hannun 'yan bindiga. Wannan daba ta Halilu Sububu, nan an ka ci mutuncin Sarkin Gobir, kuma nan aka har yanzu ko gawa ta babu. An ga irin yadda Bello Turji shi ka kashe jami'an tsaro, shi ƙona motocinsu.
An ga irin yadda Bello Turji ka gargaɗa al'umma, shi yi garkuwa da su kuma a kai mai kuɗin fansa. An ga inda wannan yankin kuma na gehen Jangeru, abin da ya kai Moriki, ya kai Ƙauran Namoda, wannan hanya ta uku irin Ɗan Sadiya, an ga irin yadda shi ka yanka jama'a, an ga irin yadda shi ka kashe jama'a kullu yaumin. To duka waɗanga abubuwa laihin shugabanci ne, ba laihin kowa ba ne. Domin al'umma akwai wanda koyaushe, akwai waɗanda koyaushe su za su kama hannunta su azata bisa ga hanya ta shari'a. Dama al'umma ba ita ke aza kanta ga hanya ta shari'a ba. Halifofi ne waɗanda kuma Allah ya kawo su, ya wakilta su. Su ne suka kasa yin abun da ya dace. Su ne manyan da suka kasa yin sabke wajibin da ya dace. Zamantakewa kenan na al'umma. Zamantakewa kuma na ƙasa, ai tsari ne akwai. Su wane an ka ba halifofin na tsarin? Cikin sharaɗi da rubuce-rubuce da hukunce-hukuncen da ake bisa gare su, waɗanda al'ummar su ne ke tahiyar da ita. Ai kare rayuwar al'umma da dukiyarta shina cikin abu na farko wanda an ka tabbatar da cewa wajibi ne a kare, a kiyaye ma al'umma.
Jama'a masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. Dole shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Ai arewa ba inda na fi arewa ci gaba dangane da ilimi. Kuma ilimi ingantacce.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
To gani nan ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
Masha Allah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Basharu, ai siyasa muke yi a ƙasar ga. Sannan kuma za a ga yanzu za a samun canjin gwamnati, 'yan siyasa za su zo su diba su ce matsalar ku kaza, in na ci zaɓe zan biya muku ita. Wannan matsalar tsaro ga arewacin Najeriya ta jima tun waccan gwamnati, kuma gwamnatin can ta yi alƙawalin za ta yi maganinta. Wannan ma ta shigo za ta yi alƙawalin maganinta, kuma ka ce har yanzu shugabannin adda matsala, su abu su abin da ya dace ba. To ina matsalar take ko kuma ya faru?
Abin da ya sa in shugaba ya zo da niyya na za shi yi ma al'umma aiki, na zai kare hakkin al'umma, na ainihin zai sabkar da dukkan wajibin da ya kamata na shugabanci tsakanin da al'umma, ai al'umma ce ita za ta zaɓe ne, sannan ya zo da wannan niyya.
Haka.
To yanzu ranka ya daɗe, irin yadda muke hidda shugabanci, irin yadda shugabannin ke biɗar shugabancin, irin yadda ake shiga da hita domin a samu shugabancin, ita al'umma ta yi ma kanta adalcin da za a yi mata adalci?
Baki na da taba.
To babu dai wanda zai hitowa ya ce yana biɗar shugabancin wannan ƙasa saboda tsarin gaskiyar da ya hito da su ga hannu ya ce al'umma a zaɓe shi, ga gaskiya ta yi. Dole sai ka kawo kuɗi ka ba al'umma.
Haka.
Babu wanda ya hito da tsarin shugabanci na cewa al'umma ga na san ciwon ku, bisa ga sanin ciwon ku zan biɗar wanga shugabanci, ba bisa ga abin da zan ba ku ba. Kuma ya zan haka ta wanzu bai hito da abin ba kuma al'ummar ta zaɓe.
Na'am.
To yaushe ne za a tara ma ƙasa, a baka ramno, a baka ruwa, ka ɗauko galma, ka yi kwaɓi, ka wanke galmarka, ka wanke jikinka, a ce ba a biyan ka? To duk an ka biya ka kuma, ai ka san ba ka da ja kowane iri.
Haka.
To haka ne muke zaɓe. Sai mu zo, sai an ba mu kuɗaɗe, sai an ba mu wayoyi, sai an ba mu saifofi, sai an ba mu motoci, sai an ba mu taliya. Yaushe ne wanda zai tsara ma dokoki Cikin ƙasa masu nagarta, waɗanda za su yi tasiri ga rayuwarka, waɗanda rayuwarka za ta assasu a kai, ta ginu a bisa al'umma kuma mai nagarta. Kaka cewa sai an baka kuɗi, sai an biya ka. Shi wanda ya biya ka da waɗannan kuɗi, da ya samo kuɗi ne, ba gida ne ya kamata ya zanna shi ci su ba? Ai ba ƙuri'a ya kamata shi biɗa da su ba. In ko ya biɗi ƙuri'a da su kuma ka bashi ƙuri'a, ai kuma ya biya ka.
Mallam Bashir, wasu na ganin matsalar ga tana dangantaka kuma da kamar ma'adanan ƙasa, ginin ma'adanan ƙasa.
Eh, ai duk lalurar ƙasar ta. Domin su Hillani suna cewa, makiyaya na daji suna cewa an mamaye musu wurare. Ka fahimta?
Haka.
Sannan kuma su manya masu mulki na wannan lokaci kuma suna bin kowace irin kafa, abin da Bature ka cewa potentialities, domin su ga cewa sun amfana da ita. Ai ko wannan abun shina ɗaya, mulki shina ɗaya daga cikin abin da ya sa ya hana shi ƙari. Domin ɗan siyasa, ai mu muna da yaƙinin cewa 'yan siyasa ba su ɗauko al'umma su ce ma wasu ga abin yaƙi ku yaƙe su sai an zaɓe mu. A'a, to amma in ɗan siyasa ya isko ana yaƙin, zai amfani da yaƙin domin shi cimma buri ne. Ka fahimta? To ƙasan ma haka ne. In ka diba ita Zamfara inda an kasa waɗanga abubuwa, ai daga Buharin Daji, shi wanda an haka shi, contemporaries ɗinsu irin su Halilu Sububu, irin su Dogo Gide, irin su Ɓaleri, irin su Alhaji Shingi, irin su, duk da yake shi Ado Aleru shi na yaro gare su, to irin dai waɗanga in ka diba, ai babban abin da ya sa so ka shiga cikin lalurar gwagwarmaya ta biɗan ma'adanan.
Ma'adanan ƙasa.
Ma'adanan ƙasa.
To.
Don ita Zamfara gaba ɗaya jibge ma'adanai suke. A 1995, 94, 95, da 94 zuwa da 5, an yi tura ni Anka matsayin ma'aji na education.
1900
Da ni da wani marigayi Yahuza Gebe, permanent secretary Zamfara, Allah shi gafarta mai, ya rasu.
Amin.
Gida in an kai ruwa Anka, gidana locus, ina maƙwabtaka da DPO. Wallahi in na hito sallar subahin, yallaɓai, ban biɗar torch light in dai an kai ruwa in zani masallaci.
To.
Abubuwa ne ke tasowa ƙasa suna glittering, suna walƙiya. Wallahi bisa ga walƙiyar nan tasu zan isa masallaci. Sannan al'umma bata san faɗa kan ma'adanai ba. Al'umma bata san ba cewa ai wagga lalura wadda ake bisa gare ta ai ma'adanai da To irin wannan wani yanzu shine ka ganin an samu an sa ruwa an tara, an ɗauko marari, an aza ana rairaya.
dukiya ta.
Domin ga wannan lokaci sai October 96 da an kai Zamfara State. December, January 97 mun ka dawo Sokoto an kai deploy ɗin. To ƙasar Anka gaba ɗaya haka take, ƙasar Bukkuyum gaba ɗaya haka take, ƙasar Ɗan Sadau gaba ɗaya haka take, ƙasar Maru gaba ɗaya haka take. Kai har wani gehe na kudancin ita Zamfarar irin su Ɗan Jibga, Ɗan Loton Daji, duka haka suke.
To wai Malam Basharu, ina mahita?
Ranka ya daɗe, akwai abubuwa da dama amma ka tsallako da mu zuwa ga mahita.
To abin da ya sa.
To mahitar, ranka ya daɗe, al'umma ce. Ai shugabannin muna shugabanni adda laihi, shugabanni adda laihi. Ai ba baƙi ba ne kamar wanda na faɗa ba. Ba wasu mutane ba ne. Duk al'ummar da ta samu kanta babu mai yi mata jagoranci sai mai kuɗi. Duk al'ummar da ta samu kanta ba ta zaɓen mai mata dokoki masu nagarta gare ta domin ya assasa ta, ya gina ta, ta zama al'ummar da ta kamata sai mai kuɗi. Duk al'ummar da ta samu kanta ba mai kima, ba mai daraja cikin ta, komi gaskiyarka, in ba ka da kuɗi. To ai kuma wannan al'umma ba yaƙi na 'yan bindiga ba, ba ainihin satan mutane ba, ba garkuwa da mutane ba. Wallahi wannan al'umma duk abin da ta samu cikin ta, ta kuka da kanta.
Ya ake kallon wannan abu da ake yi yanzu na ƙoƙarin sulhu da na ga mallamai, wasu musulmai sun biziro?
Ai ba a sulhu da ɗan bindiga. Ma'ana shi ne, ai in sulhun ne an gwada. Akwai wani tsohon ciyaman na Isa Local Government, retired soja ne, ana ce mai Kanar Garba Moyi. Ya yi yunƙurin sulhu da 'yan bindiga, kuma ya yi abu wanda an na nagarta wannan lokaci.
Amma 'yan bindiga sun yi shi wannan Bello Turji har dussa an yi saye ana kai mai cikin daji. Gine-ginen da aka yi mai faka makarantun ne da wurare da gidajen da anka giggina mai, ai gwamnatin Zamfara ƙarƙashin Bello Matawalle ita ta gina mai su. Haka an kai ma dukkan su, irin Halilu Sububu, irin shi da sauransu. An yi sulhun yayi. Sun ka koma ba wai al'umma ba, suna targeting ɗin wurare na gwamnati. Ba makarantun nan da ba a sace yara ba. An shiga Moriki an sace yara 'yan makaranta, an zo nan ne a Neja an sace yara 'yan makaranta, an zo Kaduna an sace yara 'yan makaranta. Kuma duk ɗan bindigar da ya sace yara ya zo ya kai daba ta, ina tabbatar maka babu waɗanda an ka ta aka kuɓutar, duk ƙarƙashin magana ce aka yi. To magana ɗaya za a yi ma ɗan bindiga ya bi doka da oda da bai ba aikin ba? Diya aka biya mai, sai an bashi maƙudan kuɗi kwansa sannan ya saki. Wannan tabbataccen al'amari.
To wai ana nuhin su duk sojoji da makamai da ƙwarewar da aga sojojin Najeriya, ana nuhin ba su maganin?
Ai sojoji umarni suka ansa. Ai in yanzu duk barikin da a cikin garin Sokoto akwai ta sojan ruwa, akwai ta sojan sama, akwai ta mopol, akwai ta 'yan sanda, akwai kwamandoji iri-iri, su garrison commander, su brigade commander, su kowa akwai Sokoto. To in yanzu ana faɗa nan More, 'yan bindiga sun gangaro nan More suna so su ci zarafin jama'a, ai gwamna ba shi da iko wanda zai cewa brigade commander ka ɗauki AK-47, ka ɗauki kartushi.
To shugaban ƙasa fa, tun daga waya ga komi.
Ai shugaban ƙasa kuma ya mana nisa.
A'a.
Ai tsarin mu bai ba da dama ba a kai complaint kai tsaye ga shugaban ƙasa.
Abin nuhi yanzu harka ta tsaro ga aza a kan mutane a ce ba a faɗa masu shugaban ƙasa.
Tsarin ne aka yi haka domin ba a kyautata tsarin ba, a kyautata tsarin mana. Ai in kyauta ai wato akwai wani sufrife na Konni, ciyaman na local government na Konni, abokina ne. Ya taɓa faɗa mai, ya ce wanda ce, ya ce waɗanda ke kashen ku, ya ce ba su Bello Turji ba ne. Nace saboda me aka ce haka? Ya ce ni nan idan aka ce ga hitina Karangiya, Karangiya wani wuri ne iyakan Najeriya da Illela da Konni. In akwai hitina Karangiya, ina zuwa bariki in ba da umarni kai tsaye a tashi a tafi Karangiya a magance hitina nan. Ya ce gwamnan ku ko kake ku za a yi bai da ikon ba da umarni a zo a kare al'umma.
Ya za a yi a ci nasarar wannan abu tunda ba mu zanna haka ana ta kashe mu?
To mu al'umma ce.
Eh, yanzu mi za a yi? A sai ka haɗa mu tunda akwai shugabancin ga da kashe matsala.
To Al'umma Al'umma ta san cewa daga gidanku, daga garkarku, daga unguwarku, daga ƙauyenku, daga garinku, daga ƙaramar hukumar mulkinku, daga jiharku, kowa ya san akwai mai dama-dama.
Eh, mi shugabanci za shi? Mi shugabanci zai yi? Ka hace shugabanci shi adda.
Ina zuwa, ina zuwa. Kowa ya san akwai mutum wanda adda dama. Yau ƙauyen mu ni na san akwai wanda yau in za mu jajirce mu zaɓe shi babu kuɗi ya jagoranci al'amura, to ina tabbatar maka mun samu waraka domin tsaye-tsaye akan buƙatunmu.
To lokacin mu ya kawo.
Dole ne mu samu al'umma wadda ajajirtatta ita ce za mu sawa gaba, mutane waɗanda adda al'umma cikin zukatansu, mutane waɗanda sun kasan zahin al'umma, dole mu sa su gaba domin ainihin mu samu waraka ga wakilcin da muka so nagartacce. Amma ba mu zaɓa ruɓaɓɓi sannan mu kasa samun ruɓaɓɓen shugabanci.
Jama'a masu kallon mu, sauran mu, kun dai ga yadda shirin yau ya kasance. Mun gangaro, amma saboda rashin lokaci nan za mu tsaya. Wani lokaci kila za mu samu dama mu zo mu kira shi mu sake tattauna, don ga dukkan alamu dai ciki shike kuma, wato ina nihin ya hito yankin da wannan matsala take, kuma gwargwado ya san kan al'amura. Muna godiya, Mallam.
Na gode Kwarai da gaske, na ji daɗi ƙwarai da Allah ya sa yau aka gayyato wannan kawa mai albarka ta.
Basharu. Masha Allah. Masha Allah.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar